Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. Har kullum kar ku manta, Malam yakan yi tambihi ko tunasarwa dangane da ilimin taurari da kuma abin da ya shafi ilimin haɗa magunguna na gargajiya na kowace cuta. Sannan malam yakan yi ƙoƙari don ganin ainihin bayyana wa mutane manzila, wanda ainihin matsaya kenan, wanda in zaka gabatar da wani abu mai amfani, ko zaka ɗaura aure, ko zaka sa ranar aurenka, ko kuma zaka nemi yarinyar da zaka aura, to zaka iya tambayan malam manzilar da ya kamata ka gabatar da wannan abu. Kana kada ku manta, malam yakan yi zobuna na wanda zaka samu ɗaukaka da daraja da buɗi da fatahi a rayuwarka. Sannan kuma za a yi maka ainihin zobe wanda yake haɗe da kadimi, wanda zai riƙa tallafa maka wajen gabatar da ainihin kasuwancinka ne ko wani aiki da kake so ka gabatar. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau za mu yi magana ne dangane da ainihin a masu ainihin burjin mizanu, da kuma ai wannan wane irin burji ya kamata su yi aiki da shi wanda za su samu nasara. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Alhamdulillah, a yau za mu yi bayani akan wanda aka haife su 23 ga watan September, shine ake ce masa Satumba a Hausance, zuwa 22 October.
Na'am.
Duk wanda aka haife su a daidai wannan lokacin, ga yanda rayuwarsu take kasancewa insha Allahu. Da kuma sannan a matsaya na burji, date of birth, suna da burji ne na mizanu. Yawwa, suna da burji na mizanu. Sannan kuma masu burji na mizanu wanda suke ‘yan ɓangaren ruhi kenan, su ma za su iya tsintan, ko in ce za su iya shiga cikin wannan lissafin a ɓangare na zamantakewa na ɗabi'a. To alhamdulillahi, a masu wannan burji na mizanu wanda suke da burji na ruhi na suna da na mahaifiya, ko kuma wanda suke masu burji na mizanu na date of birth wanda aka haife su daga 23 September zuwa 22 October. To mutane ne da suka kasance masu son adalci da daidaito.
Na'am.
Duk abin da za su yi, suna da son adalci da daidaito, masu kyautata mu'amala ne da mutane. Lallai suna da kyakkyawan mu'amala, suna da sha'awar, wato suna da sha'awar abu mai kyau da tsari a rayuwarsu. Wani lokaci suna iya zama masu wahalar yanke shawara.
Na'am.
Kafin su yanke shawara, mafi yawancinsu sukan jima tukunna kafin su yanke shawara, ko abu ne ake zargi, kafin su yanke shawara a kai sai sun ta jimawa suna tabbatar da abun.
Na'am.
Yawwa, shi yasa ma ake so su zamo alƙalai ko wanda suke lauyoyi hakan. Su da yawa an fi so su zamo haka, ko masu koyarwa. Hakan yana da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma yanda suke, misali dacewarsu da sauran burjai, ko kuma yanda mu'amalarsu yake da sauran burjai wanda suka fi dacewa da su, ma'ana burjan da suka fi dacewa da su a mu'amala don samun buɗi da ɗaukaka a duk mu'amalar da za a yi, ko aure, idan auren an samu musharaka mai kyau da digiri da jalabi, ko mu'amala ta abota ko ta ubangida ko ta kasuwanci da sauransu, to lallai za su iya samun mai burjin Gemini, shine muke kiransa Gemini a turance kenan. Su kuma masu wannan burji na mizanu su ne muke kiransu da Libra a turance.
Na'am.
To lallai mu'amalarsu da Gemini ana samun fahimtar juna sosai da kuma nishaɗi da son hira. Ko da mata ya aura wacce take Gemini, za a dinga samun nishaɗi da zaman lafiya.
To akwai kuma Aquarius, su ne masu burjin wato Aquarius, su ne masu burjin Dalwu kenan. To lallai alaƙansu da burjin Dalwu, dukkansu wato suna da son wato tunani da ‘'yanci. Su daman masu burjin Dalwu mutane ne masu son ‘'yanci a rayuwa. To su ma wani lokacin mizanin suna da son ‘'yanci a rayuwa. To lallai a nan ma mu'amalarsu na zuwa daidai ko auratayyansu na zuwa daidai da mu'amala mai kyau da zamantakewa mai daɗi. To sai kuma Leo, shi ne muke kiransa da zaki kenan. Lallai suna samun daidaito kuma suna samun kuzari, suna samun kuzari da kuma ma'ana daidaiton ra'ayi. Sannan kuma wanda suke a dacewansu ko kuma mu'amalansu shi zai kasance ba yabo ba fallasa. To shi kenan, shi ne mai burjin Sagittarius, shi ne wannan Sagittarius, shi ne ƙausu. Lallai kam masu za su iya zama abokai sosai da mai burjin ƙausu, amma kuma wani lokaci ra'ayinsu yana iya bambanta. Sai Libra, yawwa, ‘'yan uwansu kenan, yawwa, ‘'yan uwansu Libra. To za a samu soyayya mai daɗi, amma kuma ta ɓangaren yanke shawara ana iya samun ɗan idan ba a tsaya an daidaita ra'ayi iri ɗaya ba, duk da burji ɗaya ne, sai ka ga an ɗan samu rashin fahimtuwa. Amma kuma in dai za a tsaya kowa ya kwantar da hankalinsa cikin girmamawa, ba tare da cewa kowa yana son kowa sai ya girmama shi ba, don Allah da za a samu daidaito nan. Sannan wanda suke da ƙalubale a mu'amala da su, su ne masu burjin Cancer. Wato masu burjin Cancer, su burjai ne masu wanda suke suna samun wato su ma suna da son daidaito akan al'amurka. To su ma wani lokacin su ma lokacin kamar a wajen auratayya tsakaninsu da mai burjin Cancer, to akwai ɗaukaka a zamantakewa, amma kuma zaman lafiya zai dinga musu wahala. Mu'amala akwai ɗaukaka, amma zaman lafiyan zai zama musu wahala, amma akwai mutunci a tsakani. To sai kuma Capricorn, shine Jadayu kenan. Shine akwai sassauci. Mu'amalan su wato akwai wani lokacin, saboda shi Jadayu yana da tsauri akan al'amurka. To shi kuma mai wannan burji na Mizanu yana da son sassauci akan al'amari. To su kuma ta nan ne za a dinga fuskantar ƙalubale. Za ka ga ba lalai komai nasu ya zo ra'ayi daidai ba, sai dai ɗaya ya haƙuri da ɗaya. Sabida shi Capricorn Jadayu yana da tsauri, shi kuma Libra yana da sassauci, yana bi a hankali. To kaga ba za a samu yanda ake so ba a zamantakewa.
Lallai kam.
Sai dai haƙuri. To sai Aries, shine rago kenan, wannan Himlu. Shi kuma Himlu yana da saurin yanke hukunci a duk abin da za a yi. Shi kuma mai wannan burji na Mizanu, Libra, baya saurin yanke hukunci, yana da saurin jinkiri. Shi ma kaga a mu'amala ko zamantakewan aure da sauransu, shi ma kaga ba za a samu yanda ake so 100% ba, za a dinga wato samun ƙalubale. Sannan kuma su masu wannan burji na Libra, Mizanu kenan, suna da son zaman lafiya, ba sa son rikici. Mutane ne masu son zaman lafiya ba rikici, sannan masu son wato masu son abubuwa masu kyau, ɓangaren kayansu, ɓangaren gidansu da kuma rayuwa mai tsari. Su haka suke son al'amurkansu na yau da kullum. Sannan kuma suna da su wato mutane ne wanda suke sun iya magana. In za su tsara magana, sun iya tsara magana mai kyau. Sannan kuma suna iya jawo mutane sosai. Yawanci idan su zauna wajen mutane, mutane sukan so su saboda sun iya jawo mutane a mu'amala. To lallai wannan shine taƙaitaccen bayani na masu wannan burji na Mizanu.
Su mutane wanda yake ko matsala ne aka samu tsakanin mutane, za su yi ta ƙoƙari ya za a yi komi ya daidaita tsakanin wance da wane. Yawwa, ya za a yi komi ya daidaita.
Na'am.
Eh, su haka suke, suna da son a ce ko da matsala aka samu, to ya za a yi komi ya daidaita tsakanin wane da wane, su ga cewa ba wannan matsalan ba a samunta. To wannan shine a taƙaice a kaɗan daga cikin bayanin masu wannan burji na Jadayu kenan, ai na Mizani kenan, insha Allah.
To Allah ya sa mu dace. To akramakallah, a ɓangaren masu tambaya akwai wanda ya tambaya akan fassarar mafarkin azara ko kuma ainihin mafarkin sanda. Ya wannan mafarkai zai kasance?
To shi wato mafarki na azara, duk wanda ya mafarkin azara to lallai ana ƙulla masa munafurci da makirci.
Subhanallah.
Sannan shi mafarkin sanda kuma duk wanda ya mafarki da sanda to lallai zai samu ɗaukaka insha Allah.
Na'am. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To akramakallah, masu fa'ida suna so su ji kuma me za su karanta don samun fatahi.
To alhamdulillahi, kamar yadda muka bayani, duk wanda ya san zai mana amfani da fa'ida to ya ajiye mana sadaka ta lambobin nan na Ofe.
Na'am.
Lambobin nan na Ofe za ka ajiye mana sadaka a kai, amma ba mu yanke abin da mutum zai ajiye ba, duk abin da Allah ya hore. Yawwa, wannan dai muna badawa ne don Allah, amma ƙa'idan aiki na ne ko bincike zan yi sai an ajiye mun sadaka.
Na'am.
A to sannan kuma wanda za su tura sefa, wannan lambar mai 08038816085 sai su tura a kan lamban garin da za su tura Kano. Sannan kuma wanda za su tura account na Manita kai tsaye za su yi amfani da 8038816085.
Na'am.
A nan za su tura cikin Manita kai tsaye insha Allahu.
Na'am.
A to fa'idan da za mu ba da shi ne, ina wanda yake so duk abin da ya tunkara a rayuwansa, hidima ne ka tunkara na kuɗi ko menene, daga hidiman ta zo gab ana tunanin abu zai wahala, kawai sai kaga Allah ya kawo maka buɗin kayan hidiman. To duk idan ka kai sallah sai ka karanta ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram.
Na'am.
Ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram kafa 11 ko kafa 33 ko kafa 13.
Na'am.
In Allah ya yarda in mutum na wannan ba zai taɓa zama ba kuɗi ba.
Na'am.
Sannan duk wani hidima da ya taso masa zai ga Allah ya kawo masa yadda zai yi ba tare da ya sha wahala ba insha Allah.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
To akramakallahu, ga wani mai tafin hannu ya turo tafin hannunsa yana so ya ji kaddararsa da al'amuran sa ya tare da shi.
To shi mai wannan hannu lallai zai samu walwala da farin ciki da sukuni. Sai dai akwai kyasa-kyasai na hukuma da zai taso wanda yake za a sha wahala a kai, ko su kai ko a kai su. Sannan zai hulɗa da Fatima da Aisha da Rabi'atu, lallai zai hulɗa da su.
Na'am.
A sannan kuma yana fuskantar lalacewa harkoki. Duk abin da ya samu sai dinga lalacewa. Sannan ga nan zai samu dukiya ta hanyar ɗan uwa.
Na'am.
Nan ba da jimawa ba wasu kuɗaɗe za su ta hanyar ɗan uwansa. Sannan kuma zai hulɗa da manya-manyan mutane a rayuwarsa. Zai fita daga cikin damuwa, zai yi wani baƙon babban mutum. Sannan kuma ya kula ana shirin damfararsa. A lallai ana shirin a zo a damfare shi. Sannan kuma lallai zai yi wata tafiya na wanda babu zato babu tsammani.
Na'am.
Kuma in Allah da wannan shekaran za ta zo masa da alkhairi da buɗi, sai dai ya kiyaye sabgogin da ya danganci sabgan da ba kasuwa ba.
Na'am.
Saboda shi gabaki ɗaya harkokinsa sun fi yawa a kasuwa. Idan yana harkan kasuwa zai samu kuɗi, sai dai a yanzu haka akwai jifa a tattare da shi. Saboda kallo na kuɗi da ake masa, ana ganin shi mai kuɗi ne, an sa shi a gaba, kuma rufin asiri ne kawai Allah ya ka masa.
Na'am.
Amma Allah daga farin ciki nan da saƙonni na farin ciki ta kowane ɓangare da zai tafi shi insha Allah.
Allah ya sa mu dace. Allah ya amince mana. To akramakallahu, akwai mai tambaya auren mai suna Abdulsalam da kuma Fatima. Ya wannan aure yake?
A shi auren Abdulsalam da Fatima aure ne wanda yake ana samun dukiya.
Na'am.
Eh, ana samun dukiya sosai.
Na'am.
Eh, musamman a ce mutumin shi Abdulsalam ɗan kasuwa ne, yana juya kuɗi.
Na'am.
Haba, ai ba a magana.
Subhanallah.
Eh, lallai wannan aure ne mai albarka. Lallai mai suna Abdulsalam lallai yana samun buɗi da mai suna Fatima.
Na'am.
Eh, insha Allah. Da Ruqayya ma tana masa.
Na'am.
Insha Allah.
Allah ya amince mana.
Eh, sannan mai suna Zakariya shi ma duk haka ne.
Na'am. To Allah ya amince mana.
Amin amin.
To alhamdulillah, masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Kun ji yadda malam ya magana kan ainihin masu burin mizanu.
Dangane da ainihin za su samu 'yan uwansu wanda za su yi mu'amala da su a burdai da ake da su na guda 12. Kana an yi magana dangane da fa'ida, kun ji yadda al'amura suke tafiya daidai da daidai. To ba zan cika ku da surutu ba, ku sani dai cewa wannan cibiya takan ba da magunguna, musamman maganin samun haihuwa ko kuma maganin kasuwa, ko kuma ka zo a yi maka ainihin zoben ka na kadimi ko kuma wanda za ka nemi alkhairi a kasuwa. Sannan kuma kada ku manta, malam yakan yi ƙoƙari wajen ainihin ba da fom na haɗin aure. Mutumin da yake da buƙatar aure, a duba maka wace mata ta dace da kai, ko kuma ke wanne miji ne ya dace da ke don samun ɗaukaka da daraja a cikin auren naku. Ci gaba da bibiyar mu a wannan gidan talabijin mai albarka. Abubakar Hussein Aramma nake cewa wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.